Gaishe ki sarauniyar Dubai. Gaishe ki sarauniyar Dubai. Gaishe ki sarauniyar Dubai. Wace sarauniya a nan da na kwana na kwana
Daga Ahmad M. Jalo.
Sannu giwar mata, fara alkyabbar mata. Hajiya Hafsat, ko a kyawo kin cire tuta. Ku fito na ce ku fito, yau tambura na ɗauko. Hajiya Hafsat muka yi wa tambura tashin farko. Kun san ice sai an yanka shi ake katako. Gero shi ko sai an nika shi ake yin koko. To ku tashi mu gaida ta, Hafsatu san ba ta keta. Kowa ya rena ta, a rayuwa ya yo wauta. A gare ku na furta ta, sannan ku sai na maimaita. Tafiyar mota keke, tilas sai an bambanta. Mai halin kirki, sai na gaida ki. Fitina kan alkoki, giwa kin take in tsaki. Sannu mota mai birki, gare ki mun yo tattaki. Yar kasuwa ce, mai ilimi ce, ita MD ce. Hafsat Jewelry. Ga gidan sarakoki nan, kayan ɗaki duk na nan. Zinari ko ku azurfa, to ga birnin su a nan. Hafsat Jewelry. Har Dubai in ka je can, babban reshe to na can. Har garin Saudiya in ka je akwai reshen mu a can. Har gida Najeriya. Babbar 'yar kasuwa ta duniya Hajiya Hafsat ce. Wani shi su da M Jalo, Hajiya mun zo gaida ki. Haya kai.
Sannu sannu giwar mata, alfijir da wata ya hadanno. Hajiya Hafsa farar mace, kin zamo alkyabbar mata. Dole ne na yo maki baitoci tun da kin zamo 'yar gata.
Sannu sannu giwar mata, alfijir da wata ya danno. Hajiya Hafsa farar mace, kin zamo alkyabbar mata. Dole ne mu yo maki baitoci tun da kin zamo 'yar gata. Sannu sannu giwar mata, alfijir da wata ya danno. Hajiya Hafsa farar mace, kin zamo alkyabbar mata. Dole ne mu yo maki baitoci tun da kin zamo 'yar gata.
Almu'izzu Allah sarki kaliki na alganiyu. Kadirin man yasha'u dawamun gwani na alhayyu. Kai na sa a farkon zance kare ni daga wayo. Sana yo dace Allah aikin gayayo albarka.
Allah ya taimaki uwan marayu. Sarkin Hausawa ta Afirka, uwan mu maganin kukanmu. Allah ya taimaki mama.
Shigo masu da takalma.
Ai uzuri ne ya riga ya kama.
Zauna ce ko wace kujera ita kun gansu da.
Okay to.
Shi sai an yi haka, ana so sai an yi haka.
Na cire, na cire.
Allah ya taimaki mama.
Rawanin gashi nan kawai ba sai an sa ba.
Ina masoya, mu ga masoya.
Ni waye ban manta. Alhamdulillah. Allah ya riƙa.
Ba mai buɗa ne.
Allah ya ina masoya, ina masoya, mu ga masoya. Ke da mahaifiyarki. Allah ya
Allah ya riko da hannayen
Ina takalmi ba a ba. A'a, ina takalman ta? Ina malfa, ina malfa.
Sarauniya ta kai.
Gaishe ki uwar marayu. Gaishe ki sarauniya. Gaishe ki sarauniya. Gyara ki da kyau. Gyara ki da kyau.
Aikin mata, mata su yi aikin mata.
Motsawa.
Motsawa. Gyara kin da kyau alheri.
Lafiya.
Mama, sai ke buɗa mata wannan rigar.
Gyara kin da kyau alheri.
War daga wannan hula.
Motsawa.
A daga ta mama.
Yayi haka.
Bayan za sai a naɗe. To kuma muna da ya fi haka. Dama ita ɗora ta ɗaya ake wannan, ba sai ta shiga ba. A sake mu ga ta ya.
Masu wannan ku yi.
Kai. To. A ai mun an sa alkibba ba ai.
To, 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 to.
Yau rana ce mai matuƙar albarka, wannan bigire mai albarka, sakaliya mai albarka, a tare da mutane masu albarka a wannan fada mai albarka. Allah kai daɗin tsira da aminci da annabin albarka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Baqara, inda Allah yake cewa kakan waɗansu yara ko kuma baban waɗansu yara ya kasance mutumin kirki ne, ya mutu ya basu ayyukansa na alkhairi sun biyo yaran. Al'irku da sasa, jijiya na so take, barewa ba ya ta yi gudu ba ɗan rarrafe. Don haka idan waɗannan matasa sun doso tsatsan albarka, to babu shakka albarka za ta bi su. Abin da ya halakar da kafiran farko shine hassada da jahilci, na cewa yaya za a yi ɗan shekara 40 a turo shi a ce ya mallaki duniya. Kai, musu Abu Jahil da muke shekara 70, 80, mu muka cancanta, ba wannan marayan yaro ba. Kuma Allah yana yin falalarsa yadda ya so, ga wanda ya so, yadda ya so, a lokacin da ya so. Haka waɗannan matasa da Allah ya ba su, sarki na Hausawa na ƙasar Dubai da sarauniya ta Hausawa ta ƙasar Dubai, Alhaji Abdulaziz da Hajiya Hajara, babu abin da za a ce sai dai a ce Allah ya kama. Amma ba ku sani, ba an zo an tara magabata masoya Allah sun sa muku albarka ba, to ba a nan take ba. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci, adalci shine mafi kusanci da tsoron Allah. Idan kun yi adalci za ku samu ɗaukaka, amma da zarar kun yi zalunci, az-zulmu zulmatun wa in dama dammara. Zalunci duhu ne, ko da ya sama sai ya rubuce. Wannan shine abin da ya samu da Fir'auna. Ya bi mahaifiyarsa, ya bi mahaifiyarsa, ya bi mahaifiyarsa, Allah ya ba shi lafiya, ya ba shi mulki. Amma ran da ya zalunci Allah, ya ringa kashe ‘ya'ya maza, ƙarshe ma ya ce ana rabbukumul a'la. To a ranar kuma bai kwana ba, a ranar Allah ya hallakar da shi, kuma aka tabbatar da gawarsa har yau ake zuwa a gani, kuma duk wanda ya gani sai a ce Allah ya tsine. Allah ka kiyashe mu. Don haka ina kira a gare ku, ku yi adalci, ku tsaya wa gaskiya, kuma ku bi hanyar da magabata suka bi. Allah ya ce duk wanda ya yi za a yi masa. In ka tura shari ko ka tura alhairi, kar ka rufe ƙofa, zai dawo. Ba inda yake zuwa, zai juya ya juya ya kuma dawo. To don haka ku zo masu shuka alhairi. Da wannan nake so amfani da wannan dama in ce Allah ya yi wa kowa albarka. Kuma ku sani, masarauta tana da ka'ida. Wannan abin da aka naɗa muku, ko yau kuka saba, za a yi muku nasiya a ce kar ku yi, kar ku yi, kar ku yi, kar ku yi.
Amma idan kuka saba, babu shakka za ta iya kaiwa ko a dakatar da ku ko a sallame ku gabaki ɗaya. Don haka da Allah, duk abin da zai zamanto ba ka'ida ba za a samu fa'ida ba. Ku kiyaye dukkan ka'idar da ba ta saba wa Allah ba ce. Ne muku fatan alkhairi, Allah ya sanya albarka.
Shi mai martaba sarki da 'yan majalisarsa da sauran mutane da 'yan uwa da abokan arziki da suka Allah mai da kowa gida lafiya. Wannan abu Allah ya sa duka an yi a cikin sa'a, mun gode wa Allah. Allah ya sa su amfana duk da abin da mai martaba ya gaya musu su riƙe shi. Da musu fata alheri mai martaba, Allah ya ƙara.
Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. A madadin dukkanin Hajiya Sarauniyar Afirka, muna mai martaba godiya ga wannan karramawa da ya ma wannan ɗiya namu. Da fata Allah sanya alheri, Allah sa albarka ga abin da aka yi. Mun gode, mun gode, mun gode, Allah ƙara arziki, Allah ƙara sutura. Allah taimaki mai martaba.
Sarki ya daɗe, Allah shi taimaki sarki. A gaishe. Zauna, zauna mana, zauna mana, zauna mana, zauna mana. Zauna mana.
Muna fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kuma taro da za a yi gobe a ƙarfe 7 daidai, ƙarfe 7 daidai.
Sarkin Dubai. Sarkin Dubai a kaga. Kaga ba za mu fita ba. An tsaya. Na takwabinsa take. Gaskiya, gaskiya,
Wata takwabin. Abu ka bar takwabin.
Gwamnan zo karɓa ta Abdul.
Wallahi riƙe ƙwarai ka ganganci.
Kuma Abdul ya gaji.
Kai, subhanallah.
Mommy, ina wayar?
Tana hannun Moda.
Mommy, ina wayar?
Tana hannun Moda.
Wa?
Moda.
A zo ajiye mu a koma gefe. Hajjaji tana kallo kafin mai gayya mai aiki ita ma ta fito. Hajiya Hafsatu ikon Allah, wanda da kansa. A biyo layi, a biyo mun layi. DJ Bali ina zuwa. Kai. Hajjaji na godiya, Hajjaji na godiya, masarauta na godiya. Sai a ajiye mu a koma gefe. A ajiye. Ina masoya ne? Hajjaji ikon Allah, Hajjaji ikon Allah. La ilaha illallah. Taro ya ƙare, taron ya ƙare. Kamalu. Ya Sheikh, ya Sheikh, ya Sheikh. Anti Karama, Anti Karama, Anti Karama aje. Allahu Akbar. Ya Sheikh. Godiya muke yi. Hajiya Firdausi. Alhaji Bashir. Hajiya Munira. Barista. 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 Haji Bashir. Gafara kai gafara. Gafara. Haji Bashir ikon Allah. Barista Haji Bashir. Hajjaji na kallon ka. Haji Bashir. Haji Bashir. Hajjaji na kallon ka. Barista. Hajjaji na kallon ka. Hajjaji na kallon ka. Kasuwar gari. Wannan haka yake. Haji Bashir, barista, Hajjaji na kallon ka. Haji Bashir. Barista Alhaji Jabir. DJ Bali na zuwa. DJ Bali na zuwa. Wannan lokacin ku ne, a taso a hankali. Wace ce wannan? La ilaha illallah. Hajiya Baba. A taso Haji Bashir, barista Jabir. Barista. Barista. A'a, barista Haji Bashir ikon Allah.
Ta so a tuwa hankali. Eh. Hajjaji ikon Allah. Eh. Hajjaji tana godiya. Hajjaji na godiya. Eh. Hajjaji na godiya. Hajjaji na godiya. Eh. Hajiya Hafsatu ikon Allah. Mama na godiya, Hajiya Hafsatu. Eh. Mama na godiya, Hajiya Hafsatu ikon Allah. Mama na godiya, Hajiya Hafsatu ikon Allah. Eh. Hajjaji na godiya. Hajjaji na godiya. Hajjaji na godiya.
Hafsa kuma sarauta ce da gaske.
La ilaha illallah.
Hafsa yau jita ke nai wa waƙe.
La ilaha illallah.
Hafsa tashi ki taka nan a take.
Gafara nan masu
Zuciya da amana Hafsa ɗauke. Zuciyar mai ciwo Hafsa wanke.
Wannan haka yake da
In duhu ya ratsa Hafsa haske. Mai abin mamaki Hafsa kenan.
La ilaha illallah.
Mai karatun boko malaman nan.
Hajiya Hafsatu ikon Allah.
Mai riƙon addini Hafsa na nan.
Hajiya Hafsatu ikon Allah.
Mai masoya da yawa jaruman nan.
An baka kuma ƙaro. Hajjaji ikon Allah.
Tashi Hafsa ki juya ba irinki.
Hajjaji ikon Allah.
Kainuwa daga Allah yadda zaki.
Hajjaji ikon Allah.
Mai faɗa da cikawa ina kiranki.
Hajjaji ikon Allah. Hajjaji ikon Allah.
Ko cikin danginki ana yabaki.
Hajjaji ikon Allah.
Ɗaukaka daga Allah yana ɗaga ki. Tun kina yarinya irin halinki.
Hajiya Hafsatu ikon Allah.
Yanzu za na yi waƙa ta gimbiyar mata. Hafsa mai alkhairi ke kiranta. Mai rawa kai rawa ina kiɗanta. Zamani ne nata ina yabata. An gwada an gane ba ta cuta. Ba ta kallon makiya in sun taɓa ta.
Hajiya Hafsatu ikon Allah. Wannan haka yake Kamalu.
An buga an barta yanzu gata.
Kamalu. Eh.
Dogaran ta ga Allah ya tsare ta.
Hajiya, la ilaha illallah.
Walƙiya ta haska ɓangaren ta.
Wannan haka yake.
Mun ga hasken Hafsa mai zaƙanta.
Eh.
Ko ruwa ya kawo zai tsaya ta.
Wannan haka yake.
Baya cin mai Hafsa baya janta. Ko wuta ta kama ta kashe ta. Gaskiya ce doki ta riƙe ta. Duk katangar shiri ta tare ta. Zuciyar alkhairi mai nagarta. Mai rubutu ita yau zai rubuta. Mai karatu Hafsa zai karanta. Hafsa ba matar yara bace ba. Hafsa ba maganar ƙarya take ba. Hafsa ba layin boka take ba. Hafsa ai ba mummuna bace ba.
Haka yake.
Hafsa bakin al'umma take ba. Hafsa sunan ba wasa ba ne ba.
Kamalu International.
Tunda ba kowa za a kira ba. Sai su wance da wance kun ji babba.
Hajiya
Hafsa ba matar yara bace ba.
Wata hajiya ce wannan?
Hafsa ba maganar ƙarya take ba.
Wata hajiya ce wannan? Tana godiya.
Hafsa ba layin boka take ba.
Godiya take yi.
Hafsa ai ba mummuna bace ba.
Ta.
Hafsa bakin al'umma take ba.
Godiya take yi.
Hafsa sunan ba wasa ba ne ba.
Wallahi ba wasa ba ne ba.
Tunda ba kowa za a kira ba.
Muna godiya Hajiya Baba.
Sai su wance da wance kun ji babba.
Hajiya Baba ikon Allah.
Yanzu jirgin sama ya zo ya sauka. Hafsa shi ya niyya za ya doka. Gashi jirgin ruwa ya zo iyaka.
Hajiya Salamatu Kamala ikon Allah.
Hafsa shi zai sauke ba ta tamka.
Hajiya Salamatu Kamala ikon Allah.
Sannu baiwar Allah Hafsa kenan.
DJ Bani International kenan.
Rayuwa ta yi kyawu
Mamsi! Mamsi! La ilaha illallah.
Hafsa kuma sarauta ce da gaske.
Mamsi!
Hafsa yau jita ke nai wa waƙe.
Eh, eh,
Hafsa tashi ki taka nan a take.
eh.
Zuciya da amana Hafsa ɗauke.
Kaduna da kanta.
Zuciyar mai ciwo Hafsa wanke.
Godiya muke.
In duhu ya ratsa Hafsa haske.
Eh, eh,
Mai abin mamaki Hafsa kenan.
eh.
Mai karatun boko malaman nan. Gurban addini Hafsa na nan. Mai masoya da yawa jaruman nan. Tashi Hafsa ki juya ba irinki. Kainuwa daga Allah yadda zaki.
Thank you.
Mai faɗa da cikawa ina kiranki.
Eh,
Ko cikin danginki ana yabaki.
eh,
Ɗaukaka daga Allah yana ɗaga ki.
aha,
Tun kina yarinya irin halinki.
eh.
Yanzu za mu yi waƙa ta gimbiyar mata. Hafsa mai alkhairi ke kiranta. Mai rawa ke rawa ina kiranta.
Godiya take yi.
Zamani ne nata ina yabata.
Godiya take yi.
An gwada an gane ba ta cuta.
Godiya take yi.
Ba ta kallon makiya in sun taɓa ta.
Wannan haka yake.
An buga an barta yanzu gata.
Eh.
Dogaranta ga Allah ya tsare ta.
Hajjaji na godiya. Eh.
Walƙiya ta
Sama, ce mata aje ƙasa. Ga a ƙirjin bikin gurin nan na ga ta zo, ba wanda za ya ce ya zo shi bikin ya ci kanzo. Na ga 'yan maza a gun har ma mata sun zo, in ba ku na kan ci ban ga kujerun gida ba.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, farko dai ni sunana Umaimatu Umar Mahmud. Ainihin cikakken sunan kenan. Wasu kan ce Umaimatu Muhammad. To duk dai Muhammadu Muhammad duka ɗaya ne. Ni ce Allah ya karrama ni da sarauniyar Hausawan Afirka a jiya 20 daidai ga wata na Januwari 2024 ko 2024.
To, wannan a iya cewa sabon mukami ne Allah ya kawo miki shi.
Eh, gaskiya
Taka irin wannan matakai daban-daban. Ya kika da zuwan wannan mukami na sarauniyar mata?
Eh, gaskiya. Eh, wannan hakika na ji daɗi da zuwan shi. An neme ni kuma na amsa, kuma na karɓa, kuma na gode wa inda suka bayar, na gode wa Allah, na gode wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma na karɓa da hannu biyu cikin ikon Allah.
Ko wannan mukami yana da bambanci da irin mukaman da kika sha samu?
Eh, gaskiya da bambanci. Duk da dai shi mukami ne duka sunan shi mukami, amma kaga akwai bambance-bambance ko da wajen sunaye ne.
To, wani ƙwarin gwiwa wannan mukami zai baki?
Eh, ya bani ƙwarin gwiwa sosai saboda tabbacin harshen mu na Hausa yana da muhimmanci a ko'ina. To kaga ya ƙara min ƙarfin gwiwa lalle lalle in san Hausa ba abar wasa ba ce ba, kuma ko'ina aka shiga in dai daga Bahaushe aka ce ga wani kwatankwacin shugaba gare shi, ina ga zai ji daɗi. Don haka kawai ma muka haɗu da 'yan uwa Hausawa, ba sarauta ba kuma ba, mukan ji daɗi ko sannan mutum ya sani sai mu ji muna son shi, muna jin daɗi.
Ko a rayuwarki akwai wasu wurare da kika taka wanda kika haɗu da irin wannan Hausawa kuma kika iya aiwatar da wani abu wanda wannan abu ke faranta miki?
Eh, gaskiya akwai, saboda kaga na yi tafiya kamar irin su China, inda ban yi tsammanin zan je Hausa ba, sai na je ɗan China yana yin Hausa, yana ku shigo ku siya. Abin ya bani dai, ban yi niyyar siyan kaya wurin ba ma saboda yawan na gama da yi na je ne, kaga ba ma ci gaba yayi ba, ya ɗan ci gaba da waɗansu ba za ka iya ganewa ba. Amma na ji daɗin wannan, har yanzu ina da katin su, saboda ko da wani zai tafi zai sayayya na kan bashi, saboda daɗin kalmata da na ji ta Hausawa. Don Hausa abu ce mai girma a duk duniya ma, ba a Najeriya kaɗai ba.
Sarauniyar matan Afirka babban mukami ne wanda ake cewa wataƙila ko akwai ƙalubale na yanayin girman Afirkan baki ɗaya. Da me zaki tunkari wannan mukami?
To, ai abu dai in ka nufe shi tsakaninka da Allah, Allah zai taimake ka, amma abin da girma. Amma ni ban ji komai ba saboda ina takama da ikon Allah, kuma na san shi zai iya min insha Allah.
Harshen Hausa harshe ne da ya daɗe a duniya kuma ya fantsama. Ko akwai wani tunani da kike da shi daga sanda kika samu wannan mukami ne da zaki ci gaba da bunƙasa shi?
Eh, yanzu kaga ba irin da ne, dole a tashi tsaye a ƙara bunƙasa wasu abubuwan Har ma da wasu kalaman da kila suna wuya a nemi littattafai a ƙara ji, saboda a Hausa gaskiya ma abin da faɗi kamar yadda ka ce. Dole ne mutum ya tashi tsaye a matsayin shi, har an ce shi ne ma shugaba akan abun. Ya dage ya zage dantse daga kowane abu, ni ma na kama shi bana yin shi da wasa cikin ikon Allah.
Mai martaba sarki da ya baki wannan mukami ya ce ya baki ne kan irin jajircewa da kina da shi da ƙoƙarin tallafawa al'umma, musamman marayu. Kina da wani tsokaci kan haka?
Eh, haka ya ce, wallahi saboda wannan labarin da ya ji akwai masu son wannan sarautar da dama, amma ya auna, ya auno, ya hanga, ya hango, ya duba, ya dubo, ya ga lalle ba wanda ya cancanta kamar ni. Saboda haka dole ya cancanta abin godiya ga Allah gare shi bisa wannan karamci da ya yi, don ya ce ya daɗe yana nazari a matsayin shi na mai hankali, Bahaushe tsantsa, mai shekaru irin nashi. Ya gama duk tunaninsa ya ce a'a, ai fa sai uwar marayu. To kaji.
Kasantuwarki wadda kina da manyan sarautu tun daga masarautar Gusau, Jega da sauran manya-manyan masarautun Arewa, kuma sai gashi an baki sarautar Hausa. A matsayin ki na wacce take yawo ƙasashen duniya, akwai wani ƙalubale da kika ga al'umma Hausa suna fuskanta na ɓangaren zama ko ɓangaranci na launin fata misali?
Eh, akwai, ba a rasa ba, saboda akwai Hausawan da Allah ya hore masa abin tafiya, suna iya yin tafiya. Sai ya kasance su ba a Arabi ba, ɓangaren kamar Larabci nake nufi, ba su iya ba, ɓangaren Turanci ba su iya ba, Hausan nan dai tamu da ita suke takama. To su ne nake ganin wani lokacin waɗansu sukan ɗan samu matsala abubuwa akan wannan rashin wannan jin sauran yare. Su dai sun dogara da Allah da Hausan nan tasu.
Da ƙarshe, wani kira zaki musamman ga su waɗanda suke ƙetare ƙasashe domin zuwa, musamman Hausawa da suke shiga wasu ƙasashe ba bisa ƙa'ida ba, wanda suke jawo ma al'ummar Hausawa reni da kuma wasu abubuwa na cin zarafi da wulaƙanci, wani kira zaki gare su da kuma
Ina kira gare su gaskiya a gyara, don saboda a farfaɗo da martabobinmu ga ƙasashe kamar yadda da aka sani muna da martabobi da yawa. Hakika waɗansu suna zubar da mutuncin ƙasa kaɗan daga ciki, amma mutanen kirki sun fi yawa gaskiya a sauran ƙasashe da ake kaiwa ake kawowa.
Akwai wani sako da kike da shi na musamman ga shi sarkin Hausawa da kuma al'ummar da suka taru wajen wannan naɗi da aka miki?
To saƙon na zuwa gare shi dai bacin godiya, ina so ya daɗa dudduba mutane wa'inda suka cancanta don a tallafa mu wannan harshe mai albarka, mai mutunci a idanun duniya. A sassamo mutane da suka san mutuncin abin duka, a ɗaɗɗora su akan shugabanci. Na da da suke yi ma a daɗa tuttuna musu, kowa dai ya tashi a haɗa ƙarfi da ƙarfe a tallafa mu wannan harshe namu mai daraja, mai albarka.
Banda wani mukami da kika samu, akwai 'ya'yanki su ma sun rabauta da wato sarautar sarkin Hausawan Dubai da kuma sarauniyar Dubai. Ya kike ji a ranki da wannan mukami su ma nasu?
To gaskiya ba na ka ce ba ma sai in ce duk na fi farin ciki ma. Ka san aka yi ma yaro abu, ko mace ce tana tafiya da wanda ka ɗan yi ma yaron ta wasa, ko ta ƙyale ka ga ta dawo baya ta ce maka ina wuni ko ina kwana. To na ji daɗi sosai akan wannan. Shi ma ba ni na ce ba, shi ya yi bincike, ya yi bincike da kanshi, ya lura kai da kawo wasu da suke yi, da yake suna can a zaune, sun yi karatu a can, kuma suna da sana'a a can, suna da kamfani a can. Ya tambaya me ya halayya, sun taɓa wani abu me duk ban sani ba. Ka san kamar aure ne, sai a ta bincike. Ita ma sarauta haka take. An bi bincika ga lalle yara ne jajirtattu, masu ƙoƙari, masu kau da kai ga komi, ba su taɓa laifi ba a ƙasar, don har tambayar laifi duka an yi, ba a ji komai ba. Ka san masarautu suna da ƙwaƙwafi, kana tafe baka sani ba, ana tafin ka ana maka ƙwaƙwafi, kai baka sani ba. To da aka duba su ma sai ce wa'innan yara su ma sun cancanta abin yabo. Za a yi musu wa'innan sarautu kuma sun cancanta su ɗauke su. Kuma ya yi musu, kuma ya yi musu gargaɗi akan su zama abin da suke da su ƙara shi ma na abin arziki.
Idan duk an tattara
Muna godiya sosai, Allah ya taimaka.
Amin.
Idan an tattara duk waɗannan saƙonni ga na 'ya'yan ga naki, wani irin gwagwarmaya kike ganin za su ci gaba da yi a wannan tsari don su ma sun ganin bunƙasa tasu masarauta?
To kamar yadda shi mai martaba ya karanta musu, ya masa gargaɗi a kai, to ni kuma ni ma zan ɗan ƙara duk dai da yake duk abin da zan faɗa ya riga ya faɗa. Su daɗa jajircewa, tunda yanzu ba su yi tsammanin za su samu wannan abu ba. To suka zo ka samu, kaga yanzu an farkar da su. A da da baka san komai ba ma za ka same shi, baka ci gaba da abin arziki. To bale yanzu ka san duniya tana kallon ka, sa ma mutum ido za a yi sosai. To ya kamata su ƙara jajircewa, su kuma su kama kansu ga duk wani abin da ba shi da kyau, ko da na kallo ne, wanda idon duniya za ta gansu, in dai ba mai kyau ba ne.
Ina takaitaccen tarihin rayuwa?
To.
To, takaitaccen tarihin rayuwa na haihuwa zuwa yanzu koko shekaru ko ake nufi ko me?
Shekaru, bari shekaru.
Shekaru daga 1964 ko dubu ya sunanta 1964 ko a Hausance, tunda ya Hausa muke. To, zuwa yanzu ina tsammanin yanzu shekara kamar 60 kenan za a ce. Ko?
Kwarai.
Daga 64.
Ko an sami yin karatu na zamani?
A gaskiya ba a yi karatu ba na zamani, akwa dai Arabi dai aka yi. Saboda mu gida ne na makaranta, da allo muke yi, a sauka, a yi aure, a karanta mana littattafai na hadisi da fiqhu, Ahalari da ƙawa'idi. To su ne muka karanta, mu ma kuma Allah ya ba da iko har mun koya ma wasu. To harka na zamani mun koya, ana zuwa ana koya mana yanzu, ko yanzu da girman nan ana karatun kaɗan kaɗan.
'Ya'ya nawa za ki da shi? 'Ya'ya nawa?
Ito yara yanzu uku ne gaskiya, kamar yadda kuka gansu. Da ke saura duka Allah ya karɓa abinsa. Sai marayu ne da ake roƙo su kan ba iyaka. Wallahi.
Cikin wannan tarihin rayuwa naki da kika faɗa a daidai irin wannan lokaci, in Allah aka yi da su da irin abubuwan da aka yi da yawon da aka yi a ƙasashe daban-daban, akwai wata ƙasa da kika je wadda wani abu yake ɗaukar hankalinki a rayuwa?
Eh to, ni dai abin da yake ɗaukar hankali na, kaga ina zuwa ƙasashe da dama. Amma ni gaskiya na ƙasar Saudiya ta fi ɗaukar min hankali. Saboda na fi jin daɗinta da kowace ƙasa. Saboda ko mun dare ka tuna kana so ka yi wata ibada, za ka tashi ka ruga ka shirya harami, ba ruwan wani da kai. Ka je ka yi ɗawafin ka, ka yi ka gaji, ka sha Zamzam ɗinka. Abin yana faranta mun, na tuna ba na iya bacci. Ka ga zuwan da na yi, wallahi azim ba zan iya ƙirgawa ba. Dan na taka ƙasan nan ya fi sau 100. A je a dawo, a je a dawo, a shekara zan shiga sau biyar, sau bakwai bayan hajji da na yi, wallahi ba zan iya ƙirgawa ba gaskiya. Tunda fasfo yi suke suke cika ba, wasu ma ban san suka balle in dubo tarihi daga fasfo. Ba zan iya ganewa ba wallahi. Amma har yanzu na fi shigarta da kowace ƙasa. Amma har yanzu tana cikin raina, a yanzu yanzu aka ce in tafi zan iya tafiya.
A ƙarshe, akwai wani abu da kike so ki rufe da shi wanda mu ba mu tambaye ki ba?
Eh to, ni dai abin da zan rufe da shi, ina dai kiraye-kiraye ga waɗanda Allah ya hore mawa. Kullum kira na baya wuce na a tattallafawa marayu da makarantu na addinin Musulunci. Marayu duk inda suke, ko mun san su ko ba mu san su ba, a taimaka musu. Muna neman waɗanda Allah ya hore mawa kuma ya ba su ikon yi, a tattaimaka ma waɗannan bayan Allah da marasa ƙarfi da mata, a taimake su. Fi sabilillahi, abu ne wanda zai mu faranta wa wanda duk ya yi shi. Dan kullum zai ringa kasancewa cikin farin ciki da ƙaruwar arziki, kuma yana kwaɗaitar da mutane a ci gaba da ciyarwa, musamman ga azumi ya zo. A cicciyar da jama'a, ko ɗanye aka samu a bayar, in ma dafaffe, duk yadda ya samu dai a taimaka. Muna kira a wannan lokaci mai albarka, ga shi lokaci cikin ikon Allah ya juyo. To ni dai ina ga shi ne dai wanda har kullum na kwaɗaita wa mutane, saboda na fi son abin da ni na ji daɗi. Tunda an ce imanin ɗayan ku baya cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da shi yake so wa kansa ko? La yu'minu ahadukum ko? Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To shi yasa ni saboda ina son abun kuma ina jin daɗin abun, shi yasa ni ma nake kwaɗaitarwa ƴan uwa su ma su yi, za su ji daɗi. Za su ji daɗi sosai sosai in Allah ya so ya yarda.
Godiya mai yawa.
Amin. Alaikum salam.
Zuciyar mai ciwo Hafsa wanke, yara za Hafsa haske, mai abin mamaki Hafsa kenan, mai karatun boko malamar mu, gurbin addini Hafsa namu, mai masoya da yawa. Tashi Hafsa ki ji kainuwa da Allah zaki, mai faɗa da cikawa ina kiranki, ko cikin danginki ana yaba ki. Daga Allah ya ɗaga ki, tun kina yarinya yanzu za mu yi waƙa ta gimbiyar mata. Hafsa mai alkhairi ke kiranta, mai rawa ke rawa ina kiɗanta. Zamani ne nata ina yabata, an gwada an gane ba ta cuta, ba ta kallon maƙiya sun taɓa ta, an buga an barta yanzu gata. Dogaranta ga Allah ya tsare ta, walƙiya ta haska ɓangarenta, ga hasken Hafsa mai zamanta, kowa ya kawo kusan ta, baya cinye Hafsa baya janta, ko wuta ta kama ta kashe ta, gaskiya ce doki ta riƙe ta, duk katangar sharri ta tare ta, zuciyar alkhairi mai mugunta, mai rubutu zai rubuta.
Sunan ba wasa ba ne ba, tun da ba kowa za a yi ba, sai sun ci da wance kun ji babba. Yanzu jirgin sama ya zo ya sauka, Hafsa shi ne ya za ya ɗauka. Gashi jirgin ruwa ya zo iyaka, Hafsa shi zai sauke ba ta tauna. Sannan baiwar Allah Rayuwa ta kyawu duniyar nan.
Ga ta kuma jaruma. Ga ta kuma jaruma. Mu je mu sabiti a gidanmu na jaruma. Saboda jin daɗin Sumayya. Ne. Saboda jin daɗin Sumayya.
Ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba. Komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ki ba za na tanka kowa ba. Ban ga mai harara ba.
Hajiya Hafsa. Hajiya Hafsa, ikon Allah.
Za na tura wahalar zuwa garin nisa. Da an taɓa ki a jira ni da wakila sai na zo na ɗaukan sa. Jimirin jiran ki dai dan ki zo na kalle cikin biyar Hausa. Sirri na rayuwa ta ke ce da kin kira da na amsa. Kuma a baki daɗi gare ta kin bani ta kira lasa. Inda ya kan ki na yi nisa ba kiran da zan amsa. Tilas ganin mu tilas barin mu kamar rikicin da ni nisa. Ba batun na fasa ko za a ce nan ba da rai fansa. Tsarin zubin ki daidai ne.
Haka ne.
Ya kama zuciyata ne. Na jin kamar mafarki ne. Na san Mataki ne.
Sarki.
Ni ban da damuwa in har zan buɗe ɗan idanu. Kalle ki ja ki tafi da ni to me za ya damu kalbi. Yau za na yi abokin da na kare kira da tausayi. Dan yanzu na zamo ya mafatauci mai fiɗar gurin kwana. Na kwalla shela na sanar da iya mai iya kalamu.
Haka.
Zuciya nake kwatanta ina zan yi jawabai. Idan babu ke ina ne zan saka zuciyar zubar yawan kuna. Kowa da nasa amma ni ke ce cikar muradina. Yau ga da an ruwa kusa da kada so ki ce cikar mai da mafita kar da ki saba da farta Na ji na gani yadda nake son ki ya fi ƙarfi.
Da tambarin Hajiya Hafsa. Manyan mata maganin ƙananan mata.
Na san a duniya da wanda yake jin ki duk tunanina. Soyayya rayuwa wani sa'in sai
Haka ne.
Wanda ke cikin ranta shi ne turo amma fa a wuri. So na faranta rai da ruhi ya sa ka zama kamar sarki. Kuma rayuwa da so misali ne da kama da a mafarki. Samari mi haƙuri dan har mun samu so mu sa
Ci gaba da kiɗa mun tambarin na manyan mata maganin ƙananan mata.
Soyayya
Na faɗa na ƙara, wanda ya so ka ka so shi, wanda ya ƙi ka ka ƙyale shi. Hassada babban ciwo a zuciyar mai ƙullata. Na gaba tuni ya yi gaba, haka Allah ya hukunta. Ga zuma rumbun daɗi, maɗaciya babu kula
Ina